ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a ci gaba da karatun littafin Sunan Ibn Majah, wanda idan ba manta ba wannan shine zaman mu na 111, majalisun mu na 111, wanda idan ba manta ba kuma muna karatu a littafin da ke bayani game da kasuwanci. Mun tattauna akan matsaloli da yawa da kuma batutuwa da yawa akan abin da ya shafi sha'anin kasuwanci. Duk wannan ya biyo bayan kula da haƙƙin ɗan adam. Ka iya fassarawa a jumlace da abubuwa guda biyu. Abu na farko, kula da haƙƙin ɗan adam, kar wani ya zalunci wani ko wani ya cuci wani jumlatan. Abu na biyu, kula da ƙima da matsayi na dukiya. Dukiya tana da ƙima, tana da matsayi. Duk abubuwa na rayuwa, mafi yawan lokaci idan muka kula za mu ga yadda addini ya bawa dukiya kulawa a kowane ɓangare. Idan ka shiga za ka ga dukiya tana da ƙima, tana da matsayi. Wannan dalilin ya sa musulunci ya bawa kuɗi ko dukiya a wata ƙima. Shugabanci ba zai taɓa yiwuwa al'umma su rayu su zauna babu shugaba ba, ba zai yiwu ba, akwai matsala. To amma a mafi yawan lokaci kuma shugabancin nauyi ne, nauyi ne da Allah subhanahu wataala yake jarabta wanda ya jarabta da mulki da shi. Kuma mun gani yadda ya zama zargi ko ma ya zama abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa daga cikin alamar abin da zai zo a ƙarshen duniya shine a sai shugabanci da kuɗi, mutum ya ba da kuɗi ya nemi shugabanci. Wannan shugabancin yana da matsayi babba wanda ya adalci a wajen Allah subhanahu wataala. Haka kuma wanda ya zalunci yana da manyan zunubai, Allah ya kiyaye mu. To sai da shugabanci, shugaba zai ba da kulawa ta haƙoƙin ɗan adam, sawa'un haƙoƙin da suka shafi dukiya wanda ita muke magana, saboda dukiya tana da ƙima, tana da daraja, ko kuma mutuncin ɗan adam. Dole ne shugaba zai kula da dukiyar mutane da yake shugabanta da mutuncinsu da kuma jinanansu da ba da kariya a lafiyarsu da matsalarsu ta yau da kullum. To amma ka kula ka gani yadda ake kashe kuɗi a wajen neman mutum ya zama shugaba ta kowane ɓangare, a mataki na dimokuraɗiyya ko ma kowanne, in mutum ɓangaren dimokuraɗiyya ne, in ɓangaren kuma mulki ne na sarauta, shi ma za ga dai kuɗi suna tasiri. To ba ina nufin akan wannan muke magana ba, wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam da kuma yanayin canjin yanayi da ya zo. Amma ita dukiya tana da ƙima da ake kula da ita. Komi akwai matsayinsa da aka ajiye mai. Misali, ni mai kuɗi ne, eh to kai mai kuɗi ne, sai me? Saboda haka zan sha shayi, a dafa min ruwan shayi kofi ɗaya da suga rabin kwano. To kaga abin ya wuce hankali kuma. Me yasa? Saboda ba kuɗi na ba ne, kuɗin ka ne. To amma kuma yanzu ya wuce hankali ai.
Me yasa zaka sha? Saboda ka samu nishaɗi, ka ji daɗi. To kuma zai cutar da kai. Rabin kwano yayi wa wannan yawa. Ko ka fi kowa kuɗi, da kai mai kuɗi da wanda yake talaka, adadin dai da za ku saka cokali biyu ko uku ne a kofi ɗaya. Wannan shine zai ba ɗanɗano da ake buƙata. Don haka yanzu komi kuɗinka, daidai kake da talaka a nan. Saboda me? Iyakancewa da aka yi wa dukiya. Ai ni mai kuɗi ne, don haka bari in sa riga kala 10. To ka zama mahaukaci kuma. Sai dai ka sa ƙwaya ɗaya, in ya so gobe ka sa wata, amma ba zai yiwu a lokaci guda ka sa guda 10 a jikinka ba. Maimakon kwalliya ko ado, to abin kuma ya koma hauka. Saboda me? Akwai iyakancewa dan a ba wa dukiya kulawa da kima. A'a, idan mun kula ƙasashe, kowace ƙasa akwai gwargwadon adadin da aka yadda ta buga kuɗinta. Najeriya akwai adadin da aka yadda ta buga kuɗi. In ba haka ba da sai ka ce, to wai kuɗin nan ba takardu ba ne? Ai ta bugawa man kawai, kowa a cika mai buhu a bashi. To akwai adadin da Najeriya za ta buga na kuɗi, akwai wannan. Da haka wannan wata yarjejeniya ce ta duniya, ta ƙasashe gaba ɗaya. Kowace ƙasa akwai yanayin ƙarfin tattalin arzikinta da za ta iya buga kuɗi adadi kaza. Inda ba haka ba sai ka ce, to kawai a Najeriya ko a kowace ƙasa injin buga kuɗin nan ai ta bugawa man kawai. Injin nan ba gajiya yi ba, takardu ne kawai, ai ta bugawa a ciccikawa kowa buhu a bashi. Ka yi wannan tunanin ma. Amma me yasa ba za a yi ba? Saboda kuɗin suna da kima, dukiya tana da kima, tana da iyaka. Akwai iya inda aka yadda kai tasarrufi da shi. Ko da ba gwamnati ba, ko da ba iyalinka ba, ko da ba yaran shagonka ba, kai kanka shari'a sai da ta takura ma, ta ƙayyade maka iya abin da za ka yi tasarrufi da shi. Ai yau ina da kuɗi, ina da naira miliyan 10, bari in sayo kaji. Iya abin da Allah ya kaddara ma ka ci kaji da yawa, ka ci ƙwaya uku, ba za ka ci guda 10 ba. Ba wanda zai iya cin kaji lafiyayyu guda 10 lokaci guda ya ce saboda ina da kuɗi. Sai ga an taƙa kaga sai da Allah ya iyakance ma iya dukiyar. Duk abin da zaka ci an iyakance ma. Ai ina da kuɗi, to kana da kuɗi, amma kuɗin an iyakance ma, ko ka gano ko ba gano ba. Ina da kuɗi, bari in sa takalma, ba zai yiwu ba, sai dai ka sa mai tsada. Wannan kana da dama, amma ba zai ka sa kala biyu a lokaci guda ba, ya zama hauka. Me yasa? Saboda iyakancewa dukiya. Shugaban ƙasa a ƙa'ida, a tsari na constitution da mulkin Najeriya, yana da adadin allowance ɗinsa da albashinsa. In ka ga ya samu wasu kuɗaɗe, to wata hanyar ce, amma wannan dai sai da aka sa ƙa'ida. Duk yadda ake ganin mutane suna alfasha, waƙa ci waƙa tashi a dukiya, ba inda shugaban ƙasa albashinsa ya kai biliyan 1. A dai Najeriya albashin shugaban ƙasa bai kai biliyan 1 ba, allowance ɗinsa ma bai kai biliyan 1 ba. To amma a ina ya samu kuɗaɗen da kuma yake da wannan? To kaga wannan babu su daban. Nan ina ma magana hankali da ilimi. Kaga ilimi sai da iyakance shugaban ƙasa iya albashinsa. Maimakon ya ce to ai ni ne shugaban ƙasa, kawai bari in ba yadda nake so, sai da aka bashi iyaka. Gwamna sai da aka bashi iyaka. Mafi yawa ƙananan hukumomi na jihar Kano a shekarar da ta gabata, 2025, akwai local government ɗin da aka bata biliyan 10, akwai mai biliyan 12, akwai mai biliyan, nan karamar hukumar Wudil biliyan 13, Nasarawa Gwale miliyan biliyan ba miliyan ba, biliyan 15, na abin nan Gwale biliyan 15, Nasarawa biliyan 17 fa. To su cinye kuɗin man, amma sai an kawo adadin albashin da muka yi kaza ne, adadin kaza da muka yi kaza ne, aikin yau da kullum kaza. Ashe kenan da aka baka chairman, kuɗin da aka baka suna da iyaka, dole ka sai da tasarrufi. In ba haka baka cinye kuɗin man, sai ka yi tasarrufi da su, sai ka rubuta mun yi a hakan ma abu kwakwab a ce an saci kuɗi, saboda alƙaluman da aka fitar daban da yadda bincike nuna. Mutum yana da kuɗi, yana da kuɗi a unguwarsu ko a garinsu, amma me yasa ba za a dafa naman kaji zalla a ƙoshi da safe ba? Ba za a dafa naman kaji a ƙoshi da rana ba, a ƙoshi da yana fa da dama ya haka. Eh, to me yasa ba zai ba? Saboda dukiya tana da iyaka. Ko ka sani ko baka sani ba, sai Allah ya takura ma, ya takaita maka iya inda zaka tasarrufi da ita. In ba sa ba, dan wake za a ci a gidansa, shi yake so. Ga kuɗin, sai kuma Allah ya haramta mai cin komai sai dan wake. Kai kuma abin da yasa ka karya da kaza, ba kullum kake karya ba da ita ba. Kila kun je wani taro ne aka ba ku ragowar ta ce ka dumama da safe ka ci, shi kuma ya saba cinta. Dan haka komai akwai tasarrufi. To a yau al-Imam Ibn Majah sai ya kawo mana wani babi Mai unwanin da yake buƙatar nazari da fitar da masail da yawa. Matarka ce kai ka aure ta, matarka ce kai ka auro ta, to tana da tasarrufi da dukiyarka ko ba ta da shi? Ma'ana tana da damar da duk dukiyarka za ta ɗiba ta yi alfasha ko ta yi wakacika tashi ko wargajami, ko kuwa a'a, matarka tana da iyakar amfani da dukiyarka? To wannan misalar insha Allah akan ta za mu tashi, cewa menene haƙƙi na haddin da ya halatta matarka ta tasarrufi da dukiyarka, iya ina shari'a ta ba wa matarka dama ta yi amfani da dukiyarka ko ba izininka. An gane? To wannan shine abin da za mu karanta. Wato wannan dukiya ta ce, nawa ne, kuma ba da izini na ba matata ta yi amfani da shi. An gane? To wannan. يقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب مال المرأة من مال زوجها. الإمام ابن ماجه، Allah ya mishi rahama, ya ce, wai menene ya dace da mace, iya ina ya kamata mace ta yi tasarrufi da dukiyar mijinta, ina ne kuma in ta tsallaka ta aikata laifi? قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة وعلي بن محمد وأبو عمر الضرير قالوا حدثنا وكيع قال حدثنا هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت، نانا عائشة الله ya ƙara mata rahama, Allah ya ƙara mata yadda, tace: جاءت هند، Hindu matar Abu Sufyan Sakhr bin Harbin, ita ce ta zo ilan Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ta zo wajen ma'aiki tsira da aminci Allah su ƙara tabbata gare shi. Faqalat, sai ta ce: ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, inna Aba Sufyana, lallai tabbas haƙiƙa Abu Sufyan, rajulun shahihun, mutum ne mai rowa, mai ƙwauro. Yawwa, mutum ne mai ƙwauro. Ko Bahaushe yana da yare, marowaci, mai rowa kenan ko mai ƙwauro, matsolo, na mai matsumulmula, mai tsumulmula, mai mako, mai ƙanƙamo, da matsolo, da mai ƙamo, da ƙanƙamo, da mai kace, mai tsumulmula. Mai tsumulmula yayi kama da mai tattalin dukiya. Matsolo kuma bai cika ba da abu, me nace, mai ƙwauro. To mutum ne mai ƙwauro. La yu'dini ma yakfini wa waladi, baya bani abin da zai ishe ni ni da ‘'ya'yana, illa ma akastu min malihi wa huwa la ya'lamu, sai abin da na ɗiba daga dukiyarsa, amma fa bai sani ba, ba da izininsa ba, bai sani ba. Faƙala, sai ma'aiki tsira da wancan Allah su ƙara tabbata gare shi ce: kuzi ma ya kafi ki, kinga ki ɗebi abin da zai ishe ki, wa waladiki, wa waladaki, da ƴaƴayenki, bil ma'ruf, da kyautatawa, karki almubazzaranci, karki wuce gona da iri. An gane? Iya abin da ya fitar kenan. To anan fa'idoji nawa za mu fitar? Hukunce hukunce nawa za mu fitar? Bismillah. Fa'idoji nawa za mu fitar a ƙarƙashin wannan hadisin? Hukunci daban, fa'ida daban. Aha. Na'am. Hukunci Ko fa'ida? Na'am.
Mace ta samu damar da za ta iya ɗauka daga abin da mijinta yake da shi, in dai baya iya isar mata.
Kamar me?
Kamar abinci haka, baya ba ta abinci da
Yauwa, daga cikin abin da muka fa'idantu, wannan hadisin ya gwada mana idan mutum yana da mata tana da yawan 'ya'ya, yana ɗiban abin da yake bata na abinci, ba wai baya bata ba, amma kuma baya isarta, ya Allah, saboda yanayi. To shine sai muka ce, sai ka ce ya halatta kenan ta ɗiba, ma'ana ta ƙara dan abin ya ishe ta. Haka ne? Aha, sai me? Ya haka shiru.
Malam, mun samu fa'idar ce mace idan wata matsala ta kama ta, za ta iya fita.
Ya halatta mace, mata aure ta fita, wannan haka yake, haka al-Imam al-Qurtubi ya faɗa. Ya halatta mace ta fita saboda wata buƙata da ta taso ba tare da izinin mijinta ba. Mata aure ya halatta ta fita daga gidanta idan wani lalura ko wani ne ya taso, ko da mijinta bai sani ba. Aha, muje. Eh, a'a, duk da ya halatta da iba. Eh, na'am. Eh, bil ma'ruf. A to, duk da an ba ta dama cewa ta ƙara da kyautatawa, aka ce kar ta yi almubazzaranci, ta ɗebi abin da ya fi ƙarfinta, ko ta ɓoye ko ta sayar. Haramun ne ta ɗiba ta ɓoye ko ta sayar. Iya abin da zai ishe ta aka ce. Ita ma ƙorafinta ai abin ba isar ta, sai aka ce to ta ƙara iya yadda zai ishe ta. Aha.
Malam, akwai wata fa'idar.
Eh.
Malam, ya
Mu je mana, shi tunda ya ƙi faɗa.
Malam, ya nuna da cewa maza kenan bai kamata ba su ke zama suna takura matansu, ba sa ba su abin da zai ishe su, alhali kuma suna da sararin da za su yi.
Wai bai dace ba namiji yana da sarari ya takura, ya kuntata wa matarsa. Kamata ya yalwata mata, ya bata abin tunda yana da dama. Liyunfik zu sa'atin min sa'ati wa man qadira alaihi rizquhu falyunfik alal musi'i qadruhu wa alal muqtiri. Da haka duk mai yalwa wajibi ne yalwata. Aha, sai me?
Malam, mun samu fa'idar a ce idan wata
Littafin zaka da kallo. Eh, shine zaka da ɗaukowa. Mu je.
Ce ya halatta idan wata matsala ta taso,
Eh.
mace ta yi bayanin halin da take ciki ko wata siffa.
Kai tsaye je ka. Ya halatta mace ta aibata, ta ambaci wani aibin mijinta a lokacin take fatawa? Eh, yana cikin abin da al-Imam Ash-Shawkani ya kawo a littafinsa Rafa'ur Raiba fi ma yajuzu wa ma la yajuzu min al-ghiba. Wannan baya cikin yin giba. Matarka ta kawo ƙararka kan wani abu. Ƙwarai kuwa. Aha, akwai fa'idoji fa raguwa. Ya halatta ashe mutum ya magana da mata aure. Jin muryar mata aure haramun ne, muryar mata aure tsiraici ne. Amma a lokacin da za ta yi fatawa a gidan rediyo ko a gidan talabijin, ko ta zo ta same ka a masallaci ko a makaranta, jin muryar ta ba haramun ba ne. Fatawar da ta zo yi dan ka ji muryar ta ba laifi ba ne. Idan har ya zamto a nan ma sai da aka samo lasisin halaccin jin muryar mace, ina kuma mai muya za mu da muke ta yin magana da matan aure? Mai tunanin wannan? Dukkan malamai sai da suka ce muryar mace haramun ne, tsiraici ne. Amma a yanayin lalura, misali saye da sayarwa, ta magana irin kawai kar ta feke muryarta. Harkar fatawa ta wajen ilimi ko koyin ilimi ko wani abu, wannan duk ya halatta ka ji murya. To ya za ka yi? Na neman lafiya, a hawa transport, wani yanayi dai duka. Aha. Da haka to idan ya zanto ba wannan ba ne ba, jin muryar mace menene? Ya aka shiru? Eh, haramun ne mana. To amma me yasa muke ta maganganu da matan aure? Kaga daga nan sai mu kiyaye. Shine maganar da muka faɗa cewa shi yasa Malikiya ta fi kusanci da tsoron Allah tsananin akan ragowar mazahib. Ba na ce ba su da tsoron Allah ba fa. Ita kaga dama a sallah ma mace ba ta karatu ba, Kaga dai karatun Alƙur'ani yadda yake, amma aka hana. Kaga dai Alƙur'ani ba za ta karanta ba waƙa ba, aka hana ta je ta yi rera karatun wani ya ji. Shi yasa ita mata aure, in kun kula, karatun ta a ɓoye take, da azahar da la'asar da magariba, ita a gurinta duk ɗaya, a ɓoye take kayanta dan kar wani ya ji muryarta. Ina ga wata ta zo ta yi waƙa da kiɗa ta ce yaban manzon Allah take, ka ji muryarta? Ina wata ta je ta yi waƙa, waƙa fim ko waƙar soyayya ko waƙa kaza, ka ce waƙa akwai daɗi, muryar ce dama akwai daɗi, yasa take da kiɗan da aka haɗa. Ba ka ba cire kiɗan ma gani kuma za su yi ma. Kai ka tsaya kai tunani. Yanzu nan in ka ga yadda malamai suka yi rubdugu cewa muryar mace tsiraici ce, amma inda alhaja babu laifi. Eh, to mu je mana, akwai ragowar fa'ida. Sannan ashe kenan ya halatta idan mace ta kawo ƙara a saurari ƙarar da ta kawo ba tare da wanda ya kawo ƙarar yana nan ba, domin fatawa ta zo yi. Saɓanin in a kotu ne, sai wanda aka kawo ƙarar yana nan ko wakilinsa. An gane? Domin yanzu aka kai ko 'yan sanda sai an kira ka, wane ya yi ƙarar ka kaza, amma shi nan kai tsaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi me? Ya yadda. Sannan kuma ashe a cikin hukunci ba fa'ida ba, ashe idan mace ta kawo magana, ba za a ɗauka nan ta matar ta ba tashi ba, domin ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauka. Ko yana nan ko baya nan, tata za a ɗauka. Kuma sannan an ba ta dama a cikin abinci dai, abincin safe ne, na rana ne, na dare ne, ta yi. Amma kuɗi wannan ba ba ta dama ba. Eh, a ba ba ta dama ba, wannan ai barna za a yi, matsala za a samu. Kuma sannan ku gane wani abu, idan yanzu al'ada ta bayar, ni da ku nan duk mun yarda, idan akwai abinci na a gida, idan na dawo na ce a kawo mu abinci, aka ce tab, wane ne ya zo? Au, ya zo gidan kenan. Yanzu na yi faɗa, tambaya nake ma ya zo, saboda al'ada ta gudana, in ya zo abinci na zai ci. Inda zai zo ko irin su su zo, ina zuwa na gansu, ya ba ku abinci ba kenan, na ba wa matata dama ko ba da izini na bata ba su, dan da ba na ka sai ce ku yi haƙuri, na ce kar ta ba ku ne sai na zo. Zai yiwu? Faɗa ma zai kama, ya ba su abinci ba, ai ba da izinin sa ba ne. Ko kuma in ya zo ya samu su ce kun ci abinci, to a ƙaro ko kun ƙoshi, ai wannan abincin da aka bayar ba da izinin sa ba ne. An gane da kyau? To ya halatta ai ba da mace ta kyauta da dukiyar mijinta da kyautatawa. Misali, kamar bawa almajiri, kamar bawa wani mai masa hidima, kamar bawa maƙwabta ko wani yanayi. To a dukiyar ma ba ta abinci ba, akwai maganganu a kai. Malikiya sun ce akwai iyaka. Idan mace za ta yi tasarrufi da dukiyar mijinta, akwai iyaka. Misali, ba abinci ba ne, abinci mun gama da maganarsa. Wannan abin ƙila wani abu ne na nau'in dukiya, ko kuɗi ko wata kadara. To Malikiya suka ce kar ya wuce 1/3. Wato mace ta tasarrufi da dukiyar mijinta ba tare da izininsa ba. Shafi'iya suka ce in za ta ƙarar da kuɗin duka ba ta da laifi. Me laifinsu? Ai me hujjarsu? Hujjarsu hadisin sallar Idi. Ai lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je aka gama sallar Idi ya huɗu ba, da ya je wajen mata ne masu wazi, bai yi da mijinsu cewa mazan su cewa za su ba da sadaka ba. Su ma matan ba su san za a yi musu wa'azin ba. Da manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ku yawaita sadaka, na ga ku ne mafi yawa a wuta. Wannan ta cire zobe ta bayar, wannan ta cire auroro ta zobe da auroro, ai ya fi abinci tsada. Kuma ba su yi shawara da mazan su ba. Shafi'a suka ce to ko kenan ya gwada su ne kayan kwalliyar su, da suna da wani abu bayan wannan za su bayar. Malikiya suka ce a'a, ai ana duba iyaka, in ka ba mace ƙofa gaba ɗaya akwai matsala. Kenan zaka ce to wannan zobe ai nata ne, to ai kuma kai ake sa ran kai ka saya mata. Kai ne ka saya wa matarka waya, sai ta dawo kwana biyu baka ga wayar ba, me zaka ce?
Saboda kai ka saya. In ta ce sai dai ka ce wai ki ta samu matsala ne, saboda wannan ba asara ka bace. Amma ta ka ina wayan nan ne? Ce wallahi na kyautar da ita. Kamar ya ki kyautar da, sai ranka ya ɓaci. Ba haka ba ne? Saboda kai ka saya. To kenan duk da ka saya ka bata, tasarrufi da abin yana ƙarƙashin ka kai. Dan ita mace in ka bata ƙofa gaba ɗaya, matsala za su samu. To sannan sai me? Bakilun da albukhul da ashahi akwai bambanci. Mun faɗa a Hausa, gashi na an faɗa sunayensu. Shi albakil marowaci ne kawai, marowaci ne. Amma shi ashahi ba iya rowa ba, kansa ma misali yana da 100,000, amma akan ya ci kaza 7,000, wala gara ya haƙura, gara ya je ya sai fara ta 1,000. Ka gane? Yana da kuɗin amma sai ya ƙi ba mata dama. Wanda ba shi da shi ba shi ake magana ba, kai wa yake magana ka? Wannan yana da dama amma ya ƙi bayarwa. To shine shashe irin wanda ka faɗa, yana da dama ya yalwata ba ta sai ki. To amma Abul Abbas al-Qurtubi a littafin Al-Mufhim shi kuma ya ce ai shi Abu Sufyan ma ba marowaci ba ne, wai al'ada masu kuɗi da manyan ya gudana wajen wani lokacin su takaita wa iyalinsu, a gefe guda kuma su talauta wasu. Amma wannan maganarsa ce, ya ce ai ba marowaci ba ne ba, kila ai yana ba wa wasu ne da dama. Za ka samu wani a ce a gidansa ma wallahi yau kaza kai, amma ya je ya ba da kyauta a wannan, ya taimaka wa waɗancan, ya taimaka wa, ashe shi ɗin ba marowaci ba ne a iyayita. Wasu malamai suka ce ai lafazin da ta yi amfani da shi cewa ta yi mayu layu ini ma ya kafi ne, hakan bai gwada cewa marowaci ne gaba ɗaya. Ita ce dai baya bata yadda zai ishe ta, ya Allah kuma yana ba wasu. An gane da kyau? To wannan dan a girmama sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in masala ta faru a bawa sahabbai mafaka da girmama su. An gane? قال حدثنا محمد بن عبد الله بن نمير قال حدثنا أبي وأبو معاوية عن الأعمش عن أبي وائل عن مسروق عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، ma'aiki tsira da aminci Allah su ƙara tabbata gare shi ya ce, idza anfaqatil mar'atu, idan mace ta ciyar, wa qala abi fi hadithi idza at'amatil mar'atu, idan mace ta ciyar da abinci. Kaga a nan abin da urfi ya gudana a urfi, abin da ya gudana a al'ada, abinci mafi yawa in ka ga mace ta yi kyauta a dukiyar mijinta, abinci ne. Wannan a al'ada dai shine ya gudana, sai wani abin wannan kuma tana dama ta kira a waya ko ta tambaya. Cewa idza at'amatil mar'atu min baiti zawjiha, idan mace ta ciyar daga gidan mijinta, ghaira mufsidatin, ba tana mai barna ba, ba mai almubazzaranci ba, kana laha ajruha, to tana da ladan wannan ciyarwar, walahu mithluhu bimaktasaba, shi ma mijinta yana da kwatankwacin wannan lada, saboda shi yayi je aikin da ya samo kuɗin, shi ya je buga buga yayi ƙoƙari ya samo kuɗi. To wannan ƙoƙarin da yayi na iktisabin samo dukiya yana da lada. Ita kuma girkawa, zafi, gumi, hayaƙi da sauransu, tana da wannan ladan. Walaha bima anfaqat, ita kuma da ladan abin ta ciyar. Walil kadhini mithlu dhalika, kuma shi ma storekeeper yana da kwatankwacin wannan, mai gadi wanda yake kula dukiyar, saboda kula dukiyar da yake, to yana da wannan. Min gari an yankusa min ujuri shay'an, ba tare da an tauye haƙƙin kowa daga ciki ba. Miji yana da lada na iktisabi da ya Mata tana da lada na ciyarwa da ta yi, mai gadi mai kula da dukiya shi ma yana da wani. قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا إسماعيل بن عياش قال حدثني شرحبيل بن مسلم الخولاني قال سمعت أبا أمامة الباهلي يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لا تنفق المرأة من بيتها شيئا. Kuma ga wannan hadisi cewa la tunfiqul mar'atu min baitiha shay'an, kada mace ta ciyar da abinci daga gidanta ko menene, ko me, shay'an ko me, illa bi izni zawjiha, sai da izinin mijinta, izinin mijinta. Qalu ya rasulullah walal ta'am, suka ce ya maki Allah, ko da abinci ne? Qala zalika min afdali amwalina. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce eh, wannan yana daga cikin mafi falalar abincinmu, dukiyarmu, yana daga cikin falalar dukiyarmu abinci. To ya za da wannan hadisin da hadisan baya kuma? Na'am? Wanne? Saboda me to? Eh. A'a, ba ce dalilin ka nake ne, wato da kace sai ya zanto hani ne, hanin annahyu tanzih. To shine sai na ce saboda me? Sai ka ce saboda kar a bawa mata, kar mata su ɗauka suna da damar da zai bayar su almundahana ko almubazzaranci. Wannan hadisin ƙaidi ne akan hadisan baya. Haka ya kamata kenan ka ce ƙaidin hadisan baya, wato wannan hadisin ya ƙayyade hadisan baya da cewa abincin nan ma fa ya zanto da izinin sa. Me izinin? Lokacin da suka zauna ta ce to akwai almajirin gidan ne, ce a to ki ba almajiri mana, akwai makota, wani lokacin mun ɗan miya mai daɗi, al'ada ta gudana, babu komai, ko shi ya faɗa ko ya ta tambaya. A'a, ashe ba ta yi ba, kawai yayi baki sai ta ki ba su abinci. Sai ya zo ya ce ya haka? Ta ce to ai baka taɓa cewa bayan ba, kar bayan da iyayen nawa ko ƴan uwan nawa ko abokin nawa. To yanzu ka bata me? Ka bata izini. Aha. A abin da zaka ce kuma an gane wannan hadisin ba ya hana na baya ba, na baya suna nan, al'ada ta gudana kai ko. To babu malil abdi an yu'tiya wa yatasaddaqa. Wai me ya bawa da ya bawa bawa dama ne yayi sadaka? Bawa yana da dama yayi sadaka da wata dukiya. Iya ina aka bawa bawa dama? Dan ka san dai shi bawa da shi da abin da yake da shi na ubangidansa ne. Tasarrufi akan wani abu kuma kaga wannan sai da izini. قال حدثنا محمد بن الصباح قال حدثنا سفيان وهو السند قال وحدثنا عمرو بن الرافع حدثنا عمرو بن رافع قال حدثنا جرير عن مسلم الملائي سمع أنس بن مالك يقول كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يجيب دعوة المملوك. To wannan hadisin da'ifi da'ifi ne. Wai cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana amsa gayyatar bawa. Me yasa? To shi bawa ma ina ya ga dukiya da damar da zai iya yin abinci har ya gayyaci wani? Bawa fa kamar dan bursu ne yake. Wanda yake gidan maza kuli-kuli yana da kima da daraja a gurinsa. To ina ya ga damar ya haɗa wani walima da zai gayyato wani? An gane? To shine. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا حفص بن غياث عن محمد بن زائد عن عمير مولى أبي اللحم قال كان مولاي يؤديني شيئا. Bawansa, bawan wannan bawan Allah ya ce Ubangidana ya kasance yana bani wani abu, fa ud'imu minhu, sai in ciyar. Idan ya bani abinci ko gurasa, bana cinyewa duka, sai in ci in ba da ragowar. Famana'ani aw qala fa darabani, sai ya hana ni ko ma sai doki ne, ya ce dan me zan baka abinci ka ci kuma ka je ka bayar? Fa sa'altu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam aw sa'alahu, sai na je na tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma shi ya je tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qultu la antahi aw la ad'uhu, sai na ce wallahi ba zan bari ba ko ba zan daina ba. Fa qala al ajru bainakuma, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ai babu damuwa, ladan yana tsakaninku. Ladan da ya samu na wannan kyautar da yi ko sadakar da yi, to zai samu lada, kai ma da ka bashi zaka samu lada. Shikenan. Babu man marra ala mashiyati qaumin, man marra ala mashiyati qaumin aw haidin hal yusibu minhu. Wai babin da ya zo na al'ada ta gudana Hijaz, idan mutum ya wuce ta garki na dabbobi, to zai tsaya ya tatsi nono na dabbar ya sha ba tare da izinin mai ita ba. Mu nan babu da wannan al'adar, sai dai kamar ka ce in ka je Gyambu ko ka je wasu garuruwan Fulani, girmama da za a yi ma, kana zuwa za a tatso nono a baka na dabba. Amma dai mu dai a nan wajen ba mu da al'adar ka wuce ta garken mutum kawai ka tsaya ba tare da izininsa ba ka kama hantsar dabba ka tatsa. Amma muna da al'adar da in ka zo wucewa ta gona wani, in gero ya yi za ka ritu ka ce ai na gona wane ne na karyo ba da izininsa. Muna da wannan al'adar. Ko mangwaro, ka ce kaga mangwaro yadda wallahi na gona wane ne tsinko, ko gwaiba ko gyaɗa, aha, ko masara. A dama ita ana yawan kare ta. Eh, masara ko yalo ko karas, da ana ciccirowa abun kusa da baki ne ko ɗorawa ana ciro ta. To waɗannan ba dole sai da izinin masu shi ba, amma in yanayi ya bayu ana yawan sata, sai mutum ya hana, kar ka karya, kar ka ɗaukan mai. Na ga wanda ya karyi masara goyo biyu ya biya wajen ₦70,000 da aka kai shi ƙara. To buhun ma masara gaba ɗaya ba su sha nawa ne, ka gani? Amma al'ada ta gudana, mu nan ba laifi ba ne. Kuma sannan a alheri da kyauta na a ɗan adam, mutane mu nan dai in ka zo ka gane aikin mangwaro, sannan ku da aiki yau, bismillah, a bismillah mana, sai a baka wannan. Fa kulu hani an mariya, ko gyaɗa ko irin wannan da kuka lissafo, in dai ana aiki mutum ya zo wucewa za ga an ɗiba an bashi, wannan baka da matsala. To yanzu wannan ba a baka ba, ba da izinin mutumin ba. Malikiya sun ce idan kana cin yunwa, kana cikin yunwa da buƙata, sai ka je gona, da ka je wannan gona sai ka ga ga abinci wanda za ka ci, in baka ci ba za ka mutu. Sai suka ce idan ka san za ka iya dawo da kuɗin, za ka iya dawo da ƙimar abin, ba matsala, ka ci kawai ko ba izininsa, dan dama a matsayin rance kai za ka biya shi. Shafi'a suka ce a'a, ba wani biya da za ka yi, yunwa ba kake ji, za ka mutu, to ina kake da dama? Malikiya sun ce in kana da dama shine ga mushe, shi aka halatta maka ci a lokacin da ya zanto ka rasa abin da yake halal ɗinka. To ka ɗau mushen nan zaka ci, sai ka ga abinci lafiyayye ba mushe ba, amma ba naka ba ne kuma ba mai shi, kuma ba ka da kuɗin saya. Sai Malikiya suka ce to ka aje mushen, Ka aje mushen, ka je ka ci wancan, amma in kana da yaƙinin za ka biya shi ko nan da kwana nawa ne. Idan baka da yaƙini, ka ci mushen ka, ka aje mai kayansa. Shafi'iyya da Hanafiya suka ce a'a, kawai ka ci nashin, ka aje mushen, saboda kai kana cikin lalura. To da haka dai shi ma nan irin abin da muka yi magana ne, abin al'ada da ta gudana kai irin wannan ko kuma ka san me bambanci? Yanzu duk wannan abubuwan da kuka lissafo, a ina ne ya halatta ka ɗauka ɗin? A gona. In ba ka ban ka je bakin asibiti, duk wannan abin da kuka lissafo akwai su, za ka ɗauka ka ce abin kusa da baki ne? Zai yiwu? Amma su nawa ka wuce kana jin yunwa, saboda nan ba gurin lalura ba ce. To kai aikin ƙarfi a gurin abiya ka, ko ka tambaya, ko ka dai san yadda za ka yi, amma can daban nan daban. Me yasa? Saboda abu na farko, wannan da kaga ya kasa jiya ya so shi wancan a gonarsa ne, ba lalle ba ne mai gonan ne ya zo kasa. An gane? To. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا شبابة بن سوار وحول السند قال وحدثنا محمد بن بشار ومحمد بن الوليد قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن أبي بشير جعفر بن إياس قال سمعت عباد بن شرحبيل رجلا من بني غبر قال يتي أصابنا آم مكمسة. Haka nawa kenan? To kusan haka. Yunwa a Larabci tana da sunaye da sun kusa haka. Wane kuka sani? Na'am, akwai aljo, akwai me? Ga makmasa, ga makmasa. To sai me? Kai, bacci yana da sunaye wajen guda bakwai. Bacci dai da ka sani, wanne kuka sani? A bayan nan akwai wani nu'as. Eh, bi eh, a'a, sinu. Ni me nace da kai? Annawmu, sai me? Eh, arru'as. Wato eh, na san me kake so ka ce, amma baka san sunan ba ne. Bacci yana da sunaye wajen guda bakwai. Yunwa tana da sunaye kusa da kusan 10. Ya haka? To in an ci sa wata ran zan faɗa insha Allah sunayenta a Larabci. Shi Larabci yana da ƙa'ida. In an ce makamasa, to akwai matakinta. In an ce alju, akwai matakinta. In an ce kaza, akwai matakinta, har zuwa wannan matakan. Eh, a ƙwarai kuwa. Wallahi ina jin yunwa, dan ba ni wani abin ta ba. Yunwa mai tsanani ce? A lokacin yunwan da nake ji kamar in mutu. Yaya? Ko? Kai, ka ji yadda nake jin ciki na wayan. Wata to wannan cikin gatsine da gasa da yanga zaka ci abinci. Dan kana jin ta ne kaɗan kaɗan. A lokacin na ina matuƙar jin yunwa, wannan ta kai makura. Eh? Yunwa karatu nake? To eh, sai ka zo kai wannan isti'ara kenan ko majazi. Majazi. A lokacin da kake jin yunwa, idan ka zo ka samu shinkafa da wake da yaji, kafin kana za ka gama juya ta, kafin ka juya wadda ta faɗi ma sai ka ɗauka ka jefe ta. Lokacin da kuma ka ƙoshi, lokacin ka zo tsakiyar abincin da mai da yaji ko man ko miyar tana, kuma lokacin sai ka ce na ƙoshi. Maimakon ka ba a hankali ka sai ka fara mamas mamas, kai ta zuba ba bismillah. Irin wata bismillah ce kai, amma har ga Allah cikin zuciyarka ba so kake ci ba.
Wani sa'in ai sai ka kusa.
Sai ce kai bismillah fa ina ta magana an zaka ce saboda ka gane inda ne za ku riƙa haɗuwa, ji kake kan wani ya zo ya ma ba haka ba ne ba. Eh, ka koshi na ta bismillah ku fa.
Eh, yanzu ka ɗauko hanyar da koda sun kawo maka farmaki zaka sha.
Amma idan sama sama ce.
Amma sama eh, to ku to mana, eh, ku to mana, wani ka to mana, ana bismillah.
Wani kawai.
Ka kura da hali kenan. To wannan, to a shekarar yunwa matsananciya ta kama mu. Fa ataitul madinatul musharrafa, sai na zo garin Madina. Fa ataitu ha'idan min hidaniha, sai na je wani lambu cikin lambunan garin Madina. Fa akastu sumbulan, sai na kama zanganniya, zanganniya kamar ta dawa, kamar ta gero, kamar ta alkama, kamar ta shinkafa. Amma masara fa ita ba zanganniya ake cewa ba. Dabino fa unqud ake ce mishi, nono dankulalle haka. Fa faraktuhu, sai ne haka na murje shi da hannu, na murje, na murje, na murje, na hure. Wa akaltuhu, sai na ci. Wa ja'altuhu fi kisa'i, hadda guziri, sai na kama gefen rigata sai na zuba a ciki. Faja'at sahibul haidi fa darabani, yashe mai gona yayi lamfa, sai ya zo ya kama ni, sai ya doke ni. Wa kaza thawbi, ya kuma tafi da tufafina. Fa ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam fa akabartu, sai na je wajen ma'aiki tsira da manci Allah suka tabbata gare shi, sai na bashi labari. Fa qala lirrajuli, sai ya ce da mai gona, ma ada amtahu id kana ja'ian, kai baka ciyar da shi ba lokacin da yake cikin yunwa, aw sagiban, wala allamtahu id kana jahilan, kuma baka sanar da shi ba lokacin da bai gane ba. Maimakon lokacin da yake jin yunwa kai baka bashi ba, lokacin da ya ɗaukan maka abinci maimakon ka ce zo, haramun ne fa ka aikata wannan abin, nawa ne, gona ta ce, ba da izini na ba, shine baka sanar da shi ba. Kun gane? Shi bai gane ba. Na farko yana jin yunwa, kai baka bashi abinci ba. Kuma da ya ɗaukan ma abinci, maimakon ka zo ka ce zo, nawa ne, dan me zaka ɗaukan mun, haramun ne, ka sanar da shi, kila tsoron Allah ya sa ya aji. Da a ce ka san da shi ya ce eh, na san haramun ne, zan ci, to kana da maka mai haka. Yanzu baka san da shi ba, dan me zaka mai haka? Fa amarahu annabi sallallahu alaihi wasallam faradda ilaihi thawbahu. Manzo Allah sai ya ce ɗauki tufafin sa kamar mishi. Wa amara lahu bi wasqin min ta'amin aw nisfi wasqin. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a bashi auski biyu na abinci ko rabin auski. An gani? Shi yasa shi wannan alƙalin abin da yayi yayi daidai. Bara waccan lokacin ana cikin yin wannan sosai, shine aka kama wani tsoho ya je ya ci biredi, biredin wani ya je ya ci, shine aka kai shi kotu. Da aka kai shi kotu sai alƙali ya ce to kai baba, me yasa ka ci masu biredi? Ya ce Allah gafarta malam, yunwa nake ji, ba ni da abin da zan saya, ina cikin yanayin damuwa. Alƙali ya yanke wa tsoho hukunci. Na manta hukuncin da yanke mai sauƙi ne hukuncin. Bayan ya gama yanke mai hukunci, sai ya ce da mahalarta kotun gaba ɗaya kuma kowa ya kawo dubu kaza kaza a haɗa mai kuɗi. Ka san kotu kuma ba shawara ba ce, kowa sai ya kawo. Aka tattaro kuɗin na aka bashi, ya ce irin wannan suna cikin wannan yanayin har su kai ga wannan halin a ce ba taimako ya yi nisan da ba kwa taimaka wa junanku. Nan take duk mahalarta gurin aka harhaɗa kuɗi, shi an mai hukuncin sa kuma a gefe guda cin biredi ya janyo mai alheri, ya samu jari. An gane? A na mace hukuncin da aka mai. A to ko biya ya dai biredin nawa ne tare biredi, kuma shi jarin da aka haɗa mai fa. Ashe abin da Malikiya suka ce da jamhurin malamai, idan a unguwa wani ya kwana bai ci abinci ba, yayi bai ci abinci ba, mai gida ko na abu, mutanen unguwa sun yi zunubi, sun yi zunubi, kuma za a iya musu hukunci. A'a, dama wahayi za a yi masu. Abin da ake so ku gane man kai ba, ai akwai ganewa. Mutane biyu ne Allah yake da su ko lisa'ili, shi asa'ili ko ka bashi ko ka bashi sai ya tambaye ka. Shi ko mahrum sai in ya rasa yadda zai. Ai dama ba in sun sani, ai wannan daban, ba su sani ba. Me yasa?
Saboda gane, ai akwai yanayin da za ka gane. Makwataka ce ta kuma wani iri, amma makwauci na gaskiya ai akwai yanayin da za ka gano. Ko a masallaci, eh? Ai malam, in dai damuwa ba ta buya, in dai mutum yana cikin damuwa sai ka gane. Kuma makwauci fa. Eh? قال حدثنا eh to me da can da ake baka tuno ba sai yanzu. قال حدثنا محمد بن صباح ويعقوب ابن حميد بن قاسم قال حدثنا معتمر ابن سليمان قال سمعت ابن أبي الحكم الغفاري قال حدثتني جدتي عن أم أبيها رافع بن عمرو الغفاري قال كنت وأنا غلام. Wannan hadisin da'ifi ne. Yace ina yaro, armi nakalana aw qala nakal al ansar, sai na je gonan mutanen Madina ina jifan dabinan su, ina jifan dabinan su, ina kado dabino. Fa utiya bi bil bina'i lil majhuli, sai aka kama na aka kawo ni wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala ya gulam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kai wannan yaro, au ya bunayya, tasgiri ne na shafaka, ka ba dana, lima tarmil nakla, yasa zaka je kana jifan dabinan mutane? Qala qultu akulu. Qala fala tarmin nakla, ya ce ina samu ne dan in ci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaka ƙara jefa musu dabino. Wa kul mimma yasqudu, yokaci daga abin da ya faɗo mana, fi asfaliha, a ƙasan. Thumma qala thumma masa ra'si, sai ya shafa kaina da hannunsa mai daraja da albarka. Wa qala allahumma ashbi batnahu, ya ce Allah ka kosar da cikinsa. Amma hadisin da'ifi ne kama kulna. قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا يزيد بن هارون قال أنبأنا الجريري عن أبي نضرة عن أبي سعيد عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا أتيت على راء، to kaji maganar mu, idan ka je ka samu mai kiwon dabba, fanadihi thalatha mirar, ka ce assalamu alaikum, ka ji mai gurin na nan, mai kula da dabbobi. Fa in ajabaka, in ya amsa maka, ka nemi izini cewa kana buƙata ta dan ma nono ka sha. In ya baka, mai baka, ka tafi. Wa illa, idan ba haka ba, fasharab fi gairi an tufsida, to ka sha ba tare da ka je ka yi barna ba. Kaga iya buƙata aka ce kai. Wa idza ataita ala aidi bustanin, in ka je gonar wani, fanadi sahibal bustani thalatha marrat. Nan fa ba ce aka yi dole sai kai ba, dama ce aka baka saboda kiyaye lafiya. Kaka je ka ciro mutum gwaiba ko mangwaro, a yanzu lokacin mangwaro ne, ko wani lokacin damuna ko kakar masara, ka ciro mutum masara ko gero, ka ba ruwanka, ko ka ciro mai gyada, ka kaban mai kayansa, ka zo ka saya. Fa in ajabaka wa illa fa kul fi fa kul, haka ne me a gaba a wanda ya faɗo. قال حدثنا هدية بن عبد الوهاب وأيوب بن حسان الواسطي وعلي بن مسلمة قالوا حدثنا يحيى بن سليم الطائفي عن عبيد الله بن عمر عن نافع عن ابن عمر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا مر أحدكم بحائط فليأكل ولا يتخذ كبنة. Idan mutum ya wuce ta gona ya iya ci, amma wala yattakidu kubna. Kubna shine abin da zaka diba ka sa a riga ko aljihu. Kar ka diba ka zuba a aljihunka ko rigarka. Babu nayi an yusiba min hashan illa bi idni sahibiha. Wannan shi yafi ka ɗau wannan hukuncin. Babin da ya zo na an hana ka je ka ɗau dukiyar mutum sai da izinin mai ita, wato gonar an hana ka je ka ciri ko mangoro ɗaya ko gwaiba ɗaya ko yalo ko karas ko masara ko ma me, an hana ka ciro sai da izinin mai shi. قال حدثنا محمد بن رمح قال أنبانا الليث بن سعد عن نافع عن عبد الله بن عمر عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال لا يحلبن أحدكم ماشية رجل بغير إذنه. Kada ɗayanku ya je tatso nonon dabba Ba tare da izini ba. Ayuhibbu ahadukum an tu'ta mashrabatahu? Yanzu ɗayan ku zai so a je benen gidansa, gurfaninsa, fa yuksara babu kizanatihi, a karya makullin sto ɗinsa na abinci, fayuntathala da'amuhu, a kwashe, fayukhraja kenan, a fitar mai da abinci, a kwashe abincinsa a fitar. Fa inna ma tuqzanu lahum duru'u mawashihim, su ma dabbobin suna taskance musu nonon da ke cikin hantsar dabbobinsu ne. Kar ku je ku tatsan musu ba da izinin su ba. Ada imanihim, wanda yake ciyar da su, wannan hantsar nonon shine abincin su. Fala yahlibanna ahadukum mashiyatan mri'in bi ghairi idnihi, kada ɗayan ku ya je ya tatsi dabba ta ɗan adam, ta mutum, in ba da izininsa ba. قال حدثنا إسماعيل بن بشر بن منصور قال حدثنا عمر بن علي عن حجاج عن صليل بن عبد الله الطهر الطهاوي عن ذهيل بن عوف بن شماك الطهري أو الطهوي قال حدثنا أبو هريرة قال سيدنا أبي هريرة يتي بينما نحن مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر، muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin tafiya, idh ra'ayna iblan masaruratan bi idahil shajari, sai muka ga wani raƙumi an ɗaure shi a igiyar wani dabino, an ɗaure raƙumin da igiya a dabino. Fasubna ilaiha, ai fajita ma'ana ilaiha, sai muka je muka shine fasubna, muka tattara, muka kewaye shi, muka zagaye shi a gurin. Fanadana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira mu. Farajana ilai, sai muka dawo wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Faqala inna hadhihi al-ibla, wannan raƙumin da kuke gani, li ahli baiti min al-muslimina, raƙumin wani gida ne cikin gidan musulmai, huwa qutuhum, shine abincin su, wayu menene, wayumnuhum ba'da Allah. Menene me aka rubuta naku? Shine taimakon su bayan taimakon Allah, wato shine abin da suke dogaro da shi wajen neman abinci ko kuma neman abincin da za su ci in bayan taimakon da Allah yake musu. Ayasurrukum law raja'tum ila mawazidikum, yanzu kun je kun kewaye shi, kuna so ku ɗauka ne ko kuna so ku kama shi? Yanzu zai faranta muku ɗayan ku ya dawo ila mazawidikum, zuwa guzurinsa, yana da guziri, yana da guziri a aje. Fawajadtum ma fiha qad dhuhiba bihi, ya samu babu komai, an tafi da shi. Abin nufi, za ku so haka? A'a, to kar ku ɗau abin da ba naku ba, ko ku tatsi nonon da ba naku ba. Atarawna zalika adalan, kuna ganin wannan kun yi adalci? Qalu la, suka ce. Qala fa inna hadha kadhalika, to shi ma wancan raƙuman da kuke so ku je ku tatsi nonon sa ko ku amfana da shi, akwai masu shi, shine abincin su. Fa inna hadha kadhalika. Qulna afara'aita in ihtajajna ila at-ta'ami wa sharab, ya maki Allah, ba mu labari idan muka buƙatu zuwa abinci ko abin sha. Faqala kul wala tahmil, in dai abinci ne, in a gona ne, ka ciro ka ci, ka ɗauka ka tafi da shi gida. Wa sharab wala tahmil, in abin sha ne, ka tatsa ka sha, ka tafi da shi gida. Ko da dai hadisin da'ifi ne. Babu tikazil mashiyati, babin da ya zo na wai an san mutum ya riƙa kiwon dabbobi, babin da ya zo na mutum ya riƙi wasu dabbobi na kiwo da zai riƙa amfana da su. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا وكيع عن هشام بن عروة عن أبي عن أم هانئ رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لها، من زال الله صلى الله عليه وسلم ya ce da Nana Ummu Hani, ittakizi ganaman, ki ɗauki dabbobi mana kina amfanuwa da su, fa inna fiha barakatun, akwai albarka cikin kiwon dabbobi, ki riƙa kiwon dabbobi mana. قال حدثنا محمد بن عبد الله بن نمير قال حدثنا عبد الله بن إدريس عن حسين عن عامر عن عروة البارقي يرفعه قال الإبل عز لأهلها. سورة كما izza, izza ne ga masu shi, Suna da izza da jin, suna da dukiya, suna da kuɗi. Wal khairu ma haka za wal ganamu barakatu, dabbobi kuma albarka, tinkiya, abin nan, awakai. A nan kai ba za ka gane ba, saboda kamar yanzu a ce manya-manyan motoci alfahari ne ga masu shi, amma mai hawa golf fa, ina alfahari a hawa golf? Yawwa, to wannan wanda yake kiwon raƙuma lokacin abin alfahari ne da ƙasaita jin ya isa. Amma in kana neman daidai mustada'a, sai ka masada, sai ka samu mai kiwon dabbobi da awakai. Dabbobin ma nan kana da rago yaya? Wani ragon fa sai ya kai 200,000. Rago ɗaya sai ka ga ya kai 200,000. 200, i wallahi. Eh. To ka ji akwai na 900,000, akwai na miliyan 1 rago. To ka gani? An kana da shi. Kaga kiwo yayi albarka kenan. Eh? To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai saboda albarkar su. قال حدثنا محمد بن عبد الله بن نمير هكذا والخير معقود في نواسيها الخير الى يوم القيامه. Shi kuma doki an ɗora zankonsa da albarkarsa, an ɗora zanko dai an san zanko ai, ko ba san zanko ba? Me zanko? Eh, goshinsa shine zankon? Kai, me zanko? Zanko wato maɗiga, wato shine wannan gashi na nan wuyan. Na makonkwada. To ai duk abin da suke faɗa kenan. Al-khailu ma'qudun fi nawasiha al-khair ila yawm al-qiyama. Me zanko? Zanko fa ba sanko ba, zanko. A ku fassara kuka ɗauka. Me ma'anarsa? Zanko wani rufi ne da ake yi a ɗaki. Idan ka je ƙauye aka yi rufin boto, shuci, ba an san shuci ba? Eh? Ko nan fa kana yin nan kafin ka kai wuce fa akwai ƙauyukan da za ka an yi musu boto. To a saman boton akwai wani abu shine zanko. Zanko. To amma asalin abin da ake nufi ƙwaƙwalwa kamar yadda kuma faɗa tsakiyar kai. Nawasi tsakiyar kai da aka ce nasiya na biya duk da nasu an bin nasiya. To amma abin da yake nufi me zanko? Daraja. Raƙumi Allah ya sa mai darajar da har tashin alƙiyama ba inda za a yi yaƙi ba tare da doki ba. Doki nake son ce nake cewa raƙumi. Doki Allah ya sa mai martaba da alkhairi shine al-maqud fi nawasi alkhairi. Allah ya ɗora alkhairi a zankonsa, ma'ana ba ana nufin a kansa ba, a'a, shi raƙumin darajarsa ta gudu har yau a wajen yaƙi akwai inda sai da raƙumi, a sai da doki mota ba za ta shiga ba, doki shine zai iya shiga tsakanin tsauni da rami da sauransu, kuma har ta alƙiyama ba za a daina yayin sa ba. Kilisa fa ake fita ko hawan sallah ai ko hawan aure a je ai hayar doki 20,000, 30,000, 40,000, 50,000, awa 2 ne fa. Dan haka alkailu su dawakai ma'akudun fi nawasi alkail, an ɗora zankon su, ma'ana Allah ya musu albarka dogon zango kamar yadda kwakwalwar kai, an gane, ba ana nufin an ɗora albarka a kansu ba fa. قال حدثنا عصمة بن فضل النيسابوري ومحمد بن فراس أبو هريرة الصيرفي قال حدثنا حرمي بن عمارة قال حدثنا ذربي إمام مسجد هشام بن حسان قال حدثنا محمد بن سيرين عن ابن عمر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الشاة من دواب الجنة. Akuya da kake gani, dabbobi, akuya, tinkiya, rago, suna cikin dabbobin aljanna. Allah ka ba mu aljanna, ka raba mu da azabarka da fushinka. قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا عثمان بن عبد الرحمن قال حدثنا علي بن عروة عن المقبري عن أبي هريرة رضي الله عنه قال وي أكتي وي أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم الأغنياء باتخاذ الغنم. أما حديث ne موضوعي, wannan hadisi mawdu'i ne, in lam yakun da'if, mawdu'i ne kenan, mawdu'i ne ba Ba hadisi manzo Allah sallallahu wai an umarci masu kuɗi su riƙa kiwon dabbobi, wa amara al-fuqara bi ittikazi dajaj. Ai wannan ma bace kama da salon magana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko? Ah, to su ma kajin idan sallah ta zo akwai na 5,000, 14,000 guda ɗaya. A to ba kaza ba ce? Eh, a ɗan rage ya laga wata ragon kaza 40,000. Eh, to dangin su ne talotalo. Eh, yau to kaji. To wai wace aka wai masu kuɗi an ce su kiwon dabbobi, wai su kuma talakawa su kiwon kaji. To wannan ai bai kama da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hada wai inda ittikazil aghniyai dajjal bi ya azana Allah bi halakil qura. Wai idan masu kuɗi zai koma kiwon kaji, wai Allah ma sai fushi ya raka da gari. To akan me? Hadisi ne mawdu'i. Hadha akiru kitab tijarat wa ila kitab al-ahkam insha Allah. Kitab al-ahkam, littafin hukunce hukunce. A wani littafin kuma sai a sa me? Kitabul aqdiya. Anan kitabul ahkam, a wani gurin kuma a ce kitabul aqdiya. Za mu shiga littafin da ke magana akan hukunce-hukunce, alƙalanci, hukuncin kaza, wanda ya kaza hukuncinsa kaza, wanda ya kaza hukuncinsa kaza, da izinin Allah insha Allah. A rana ita na? Rana ita yau, rana ita yau, tsaya. Rana ita yau idan Allah ya kai mu insha Allah babu karatu. Rana ita yau babu karatu saboda ana cikin sallah. Amma sati na sama akwai karatu, da haka ba hutu kawai. Ba hutu, rana ɗaya ne babu karatu, babu hutu, rana ɗaya ne babu karatu insha Allah shine rana ita yau. Saboda yanayin sallah ba za a yi karatu ba, amma sati na sama za a dawo karatu insha Allah. Eh, na? Okay, to ana saiwa a kasuwa? To, kaje ya ce za su je kasuwa cin nama. Na? Inda? A, wa. A, da kai masallaci idi zaka je ka ci? A gidanka zaka je ka ci mana? Eh, a gidanka zaka je ka ci abinci. Zaka je ka ci nama. A gida dama zai ci. Abin da muka faɗa zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Allah ya gafarta iyayenmu, Allah ya gafarta malamanmu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.